Jazairi kenan ko? To wannan malami Ahmad al-Qatani, Allah ya masa rahama. Duk sun rasu baki ɗayan su, da shi Jazairin da shi ko? Eh, to Allah ya musu rahama. Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Ba za mu ce duk shi wannan Allah ya kai shi wuta, wannan kuma Allah ya kai shi aljanna ba. A duk Allah ya samu a cikin aljanna. Ai mu abin da muke so mu shigan mu a cikin aljanna baki ɗaya, ga mu ga yin izala da masu wannan abin ce to kai dan izala da ka ce abu kaza yau ba gashi ka gani yau idan ka yanzu. Abin da muke so a yi kenan. Ai ba mu ce mana musu bakin ciki ba, mu nuna musu mu ce to kai ina bakin cikin naka, ina abin da kake magana kai, ka ce ba ai kaza ba, ba kaza, to yanzu yaya ka yadda yanzu? Shikenan. Allah ya sa mu gane. To wa kitabu Nurus Siraj, amma kaga a ce ka hadda dan tamori, Allah Allah da tamoranci, ai tamoranci a cikin aljanna, ai wannan kai ma ka san ba hanyar aljanna ka ɗauko ba. To Allah kai mana magani, su ma kuma Allah ya shirye su. Wa kitabu Nurus Sirat fi sharhi ida'ati daj na alamar suka yi raju fa fiha irwa'ul ligullatil munkirina, akwai kosawa ga kishirwan munkirai. Wa qarqala amirul jaysh al-kabari, Shehu Muhammad Nasir Kabara ya faɗa cikin Annafahatun Nasiriyya shafi na 19, sai ce summa inni ma allabtu hazal majmu illa lil qadiriyyin, ya ce ni ban wallafa wannan littafi ba sai ga qadirawa almuhibbina masoya, la li ghairihim, ban yi idan wasu qadirawa, min ahlil inadi, daga ma'abuta taurin kai, aljahidina masu musu, almunkirina masu inkari. Sai ce fali ajal zalika, saboda haka la ahtaju ila iqamati shay'in min ad-dalail, ban da buƙatar sai na kafa wani abu na dalilai wal barahin alai da kuma hujjoji akan sa. Saboda me? Saboda na yi dan iya masoyana ne. Da Allah tambaya, idan Shehu Tijani ya abin sa dan iya masoyansa, sai an kawo dalili. Kun gane magana ta yanzu? To a'a, ai magana kuma ta wuce, a irin nan ba a ja ba. To fa idza kana Shehu Muhammad Nasir Kabara, idan Shehu Muhammad Nasir Kabara ya kulu zalika, yana faɗa haka, wa huwa muqaddamun, wanda fa shi muqaddami ne ba fa shine mai dariƙa ba, fi dariqatul qadiriyya, fa ma zannuka bi Imam dariqatul Tijaniyya fil alam kulli, me da kanka ga shugaban dariqatul Tijaniyya duka baki da duniya? Ala yasauka ma wasi asairul ulama al mutahaddidin dinin, yanzu bai ishe ka ba abin da ya ishi sauran malamai masu kiyaye addinin su. Wa a'jaba min zalika, abin da ya fi ban mamaki fiye da wannan, anna hadha muntasiba, cewa shi wannan dan tamori ishtarada li atba'ihi shurudan, ya sharɗanta wa mabiyansa wasu sharɗai yanifu ala asharatin, wanda sun fi guda 10. Wa min tilkum shurut, daga cikin wayannan sharuɗa, qawluhu, sai ya ce saniyan, abu na biyu, la budda li kulli imamin, ba makawa ga dukkan wani liman, aw wa'izin ko mai wa'izi ko wa'izi, ba yana ta wa'izai wa'izai gari gari ba da limamai limamai, to ce duk wani liman, duk wani mai wa'izi mai wa'azi, an yarda yadda anna amiral wa'izina, cewa shi amiral wa'izina huwa Imamu, shine jagoransa. Wa yajibu alaihi an yattabi'ahu wahdahu, wajibi ya bi shi shi kadai, kattiba'il murid li shayhihi, irin yadda muridi zai bi shehinsa. Zaka zanna musu muryarsu, za mu gani wannan yana cikin ƙasar ɗin muqaddima ta biyu mai lamba 130 a cikin wannan zancen ki.
Doka ta biyu, dole ne dukkan limami ko wa'izi ya yarda cewa malam shine jagoransa a ɗariƙa Ashabul Kahfi, kuma gare shi kawai zai yi biyayya irin ta muridi da sharhi. Na uku, ba a yarda da kafa wata ƙungiya ko kwamiti a ciki ko wajen Ashabul Kahfi ba, ba tare da yarda da kuma izinin malam ba. Na huɗu, ba a yarda wani limami ko wa'izi ya zarme ko ya fitar kafa a cikin wata mas'ala da malam bai tauna ta ba. Na biyar, ba a yarda wani limami ko wa'izi ya amsa wata gayyata daga wajen ciki daga waje ko cikin garin Kano ba, ba tare da ya sanar da wannan kwamiti ba, shi kuma kwamiti ya nemo izini a gun malam.
To wannan ka wuce. Kula da inda ka tsaya. Wannan jama'a na mata gyara, amma sun manta ba su rubuta gyaran ba. Ba a yadda gayyata ga wani limami ko wa'izi a cikin ƙasar nan ko wajen Kano ba sai da sani na. Na ce in ta shafi Ashabul Kahfi, na gaya musu wannan, na ce ku riska dan kar su ce na hana su yancin mu'amala. In ya ta shafi da'irar da nake shugabanci to sai da sani na. Ina za ka, wa ya kira ka, me za ka yi, dan in ta kwaɓe ni za a nema. To wannan ita ce na san na musu wannan gyaran a ciki. Ƙara
Sallada shi a bisa wani wali cutar da waliyin, sai Allah ya ƙyale ka ima talala, sai ran da ka zo mutuwa sai a zara imani. Shine man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Ai da ma faɗan Allah, ai malamai sun sha faɗa, ba wai kaga wai mutum yana mai kuɗi ya talauce, wane ya zama mahaukaci, wane ya zama kaza ba. A Ai mutuwa tana nan. Inna rabbaka labil mirsad. Sai a gurin sai a mutum ya tafi babu imani. Wasa ta kifu ayyuhal qari, zaka tsaya ya kai mai karatu ala shata'im hadal muntasibi, afsa zage zagen wannan dan tamori li awliya illahi ta'ala, ga waliyan Allah ta'ala, wa sa'iril mu'minina, da sauran mu'minai insha Allah in Allah ya so. To a nan ina ga za mu tsaya nan, an gane, amma saura shafi a ɗaya ko da rabi ko falle biyu da rabi, wanda wannan falle biyun su ne dalilai mizanin shar'in kenan da ake nema, an gane ko? Yawwa, akan wayannan matsalolin da muke magana, Allah ya so yadda sati mai zuwa za mu kare wannan karatun gaba ɗaya. To akwai ɗan tambihi da nake so na yi kafin mu rufe. Akwai wannan abin da ya faru na shi ɗan tamori, wasu daga cikin yan uwansa sun fito suna ta da'awa cewar su mutumin su, wato jini ya motsa. Wani da can za ga lokacin da shi ɗan tamori yake zagin halifa, shi sai dawo bayan halifa ya sa wa ɗan tamori suna bambamba, ya sa wa ƙasiyuni suna ƙasawatu. To wai kuma wai abin mamaki, wai sai kuma yanzu da aka zo aka tabbatar da mutumin nan ya saka harshe ga manzon Allah, wanda ko ba komai shi ƙasawatin ai ya fito ya yi jan kunne na cewa ina jan hankalinka ya kai ɗan uwana ƙanina na uku, cewa ka sake duba a wajen fassarorin da kake. Ma'ana ya yadda fassarorin da ke ba daidai ba ne, wanda dama mu tuhuma da muke masa kenan, ba mu da tuhuma da shi akan komai sai wannan fassarar ta gabo tare da yake yi, wanda fassara ce ma sabaqa hubiya ahadun min alalamin. Saboda wannan fassarar da yake ce wai annabi aka gaya wannan magana, mu shine shi sa tashba izu qulubuna, zukatan mu suke hankalin mu yake tashi. Yawwa, wannan abin da yake yi, to kaga dan tamore ai shi kasawatun ya tabbatar da cewa dan tamore ya gaya wa annabi wa'annan zantuka. Amma abin da shi kasawatu ya manta, hukuncin wanda ya gaya wa annabi irin wannan zancen a cikin ashfa da ya karanta, wanda shi ya sha karanta su, ya san cewa duk mutumin da ya faɗi wata magana mummuna ijingina zuwa ga manzon Allah, sai ce wani ne ya faɗa, aka zo aka yi bincike wannan wani bai faɗa ba. Imam Maliku ya ce me? Alƙali ya faɗa yake cewa Maliku ya ce la tanfa'uhu nisbatuhu ila ghairihi, jingina wasu zuwa waninsa ba za ta masa amfani ba. Fa yubadaru bi qatlihi wa yu'ajjalu ila al-hawiyati ummihi. Wannan shine abin da alƙali ya faɗa, kuma shi wannan ƙasa watan ya karanta haka, ya san haka. Amma saboda ƴan ubanci, ƴan uwantaka, yau sai aka fifita ƴan uwantaka akan Annabi Muhammadu. Ka je ka ga Annabi Muhammadu ne, ka ga wa Malam Nasir ka bar mai ran alƙiyama. Yanzu amanar da ya ba ka riƙe cike nan, yanzu kai ka manta irin zafin bakin da ka dinga yi lokacin da aka sami Abdul Inyas yayi abin da yayi. Ka zo kana karanta cewar Allah ya faɗa mal'uni na aina masu kifu ukhizu wa qutilu taqtila. Sai a yanzu da yake abin ya shafi jininka, sai ka fifita jininka akan Annabi Muhammadu. To kuma bayan shi kasawutin, shi wannan mutumin mai yi musu raddi bazu kenan, kanin su kenan, shi kuma sai tashi wai sai dinga nuna cewa ma ai ba wani abu ba ne, ai fassara ce kaza kaza, wanda fa da shi ma yana kan wancan fahimta cewa fa ba daidai ake ba, amma da yake sun ga gadan-gadan hukunci na kisa ya hau kan dan uwansu, sai suka fifita yan uwantaka akan Annabi Muhammadu. Wa iyaz billahi, wannan lalacewa ce. Yanzu haka kalli wato wa'annan lafazan ka ce eh abin da suka faɗa gaskiya ne, abin da shi ɗan tamar yake faɗa gaskiya ne, ma'ana abin da mahaifinku yake faɗa a da can ya fassara wannan hadisan, shi mahaukaci ne ko kuma bai gane karatun ba, sai yanzu aka samu ɗan tamar ya gane. Sannan kai kuma saboda ƙin Allah yasa ka bar wannan kai da cewa ɗan tamori akan gaskiya yake, Malam Nasir Kabara ba akan gaskiya yake ba, da su malam na tsuguna da duk wanda ka sani na baya duk ba akan gaskiya suke ba. Abin mamaki, yanzu kai ka cancanci a baka wani jagoranci na addini a lokacin da Annabi Muhammad bai kima a idanka ba. Ya kamata ko menene ko wane ne ya zama to ka ajiye shi. Lokacin da Maulana Shehu Ibrahim ya tashi ya magana akan su Abdullahi Jafar da sauransu, cewa yi wannan mutumin ko wane ne shi, kuma Annabi Muhammad shi ya koya mana haka, domin shi ya ce ya faɗi matu binti Muhammad an izi nafsaki minan nar fa inni la amliku laki min Allah shay'an. Annabi ya koya mana yadda ake yi, ba zancen yan uwantaka, ba zancen diyauci. Amma yau shi annabin ne ya kasa samun gatan da za yi masa wannan abin a cikin garin Kano.
Wace lalacewa muke cikin ta yanzu? Wannan lalacewa ce. Sadaka muna kira wannan guri da ma zancen maganar muƙabala da tsewa da sauransu tana nan ba ja ba gudu ba ja da baya, kuma za a yi ta. Kuma abin da muke so, ana gama wannan tattaunawa a zo a yi mana abin da Allah ya ce akan masjidin dirari. Wannan masallaci na filin mushe a zo a rushe gurin, a baje shi, guri ya zama na gwamnati. Yawa abin da za a yi masa sauran magada a ɗaya littafan aje za a raba musu, tunda ko da gida akwai saɓani ma ko alƙaliyar ya kawo cikin ashba cewa akwai saɓani, shin in an kashe mutum in ya saki harshe ga manzon Allah yanzu magadansa za su gaje shi? Akwai saɓani. To in ya tabar za su gaje shi bisa kauli da cewa ba kafiri ba ne, kisa ne na haddi, to sai a je a kai musu wannan su gada, amma guri a baje shi na gwamnati ne. Mu wannan shine abin da muke buƙata. Ba zai ba zaki annabi Muhammadu muna ji. Maliku bai yake cewa ma baqa'ul ummati ba'da sabbi nabiha, me fa'ida zuwan zuwa al'umma a zaki annabi ta ciki ana zaune. Saboda haka muna kira da babban murya cewa mu dai muna nan ba gudu ba ja da baya akan wannan titse da za a yi na muƙabala, kuma za a yi ta, kuma ana yin ta za a zarci. Ni ban taɓa ganin so da suke ta wannan shirman, sun ce su wai su suna nan akan baka, wai malamai su gudu daga ƙarerayin su ma, wai har da kai wai an kai malamai su sa hannu sun kisa sawa. Ka ji abin mamaki. To wai a kai malamai su hannu kamar yaya? Ba dan makarata ba ne mutanen nan. Kafin a kai wa shi ɗan tamore takarda ya sa hannu, ai sun ta yaya ta cewa an kai wa malamai kowa ya gudu shi an kai masa ya sa. Sai daga baya kuma sai gashi ƙarya ta bayyana, ashe gashi yanzu aka kai masa takardar mata sa hannu. Su kuma malamai da ma idan zancen sa takarda su kawai rana ce aka faɗa ran Lahadi, ya je hada kai da ƴan uwansa da daɗi arna ƴan uwansa suka je suka haɗa ƙullaƙullar su, aka zarce an dakatar an ɗaga. To ai 22 tana nan muna zuwa. Yawwa, 22 na zuwa, mu kuma muna nan. Yawwa, kuma Allah da sai an yi ta, kuma ana yi su sun san ai mutuwa ce ta zo, shi za ka suna gudun muƙabalas, mutuwa ce ta zo ai an san da an zo wannan lamari ya riga ya kare ne. Ina batan gani can kana magana ai ma ihu, nan kuma malamai suka kewaye ka ba mai ma ihu, ko ba haka ba? Yawa, yau mutubula sara'ir kenan. Eh, to wannan rana tana nan kuma zuwa kuma za ta zo. Eh, a ba malami ko tuma na dama ina zancen kuwa ina na nasiriya kuma ai babu ita baki da babu, ba taimako ba ƙarfi. Eh, to haka gwamna dai muna ta jinjina gare shi babu shakka, duk da wannan abin da aka samu kai cikinsa ba za mu manta da raugani da yi ba ta farkon nan, musamman da ya ɗauki abin nan ya nuna cewar ba zai yi a zagi annabi Muhammad yana ji na gani a cikin garinsa ba, yana hadar Islam, kuma ya tabbata ga al'umma cewa wannan abin zagi ne. Yawwa, babu shakka ba wata magana, wannan sakin harshe ne ga manzon Allah. Kuma ko da ya ce a zo a zauna, ai ba wai za a zauna da shi ba ne dan a tambaye shi, ai ba wani wanda ka ya zagi annabi an ce masa a zauna a muƙabala da shi sam sam. Allah ma me Allah ya ce ne? Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Sai Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ai la ta'taziru, duk wanda zai kawo ai muƙabala ba ita zai kawo ba, ai hanzari na kaza. To sai Allah ya ce la ta'taziru, ba karɓa hanzari. Ai baka taba jin wani yin saki harshe ga annabi an je an nemi hanzarinsa ba. Me yasa ba nemi hanzarin gido ba aka ce kansa? Me yasa ba nemi hanzarin duk wanda aka yanke masa hukunci akan sakin harshe ga manzo Allah? Ba wani hanzari, kisa ne kawai. La yaslamu sharaful azim min al-adha hatta yuraqu ala jawanibihi dam. Mutukar an faɗi manzon Allah da bakan magana to jini sai ya zuba. Wannan shine kaida ta addinin Allah. Kuma ina tabbatarwa da al'umma musamman jagorori, wannan bawan Allah shi kansa ya sani bai isa yawo a ban kasa ba ko ƙyale shi domin jinin sa halal ne. Eh, saboda muna yi wa jagorori jinjina kan wannan aiki da suka ɗauko, kuma muna musu addu'a Allah ya sa su cika wannan aiki, domin ba abin da za ka yi ka faranta wa manzon Allah kai kuma kyautata wa addinin Allah irin ka tsaida wato haddi na Allah, haddi na manzon Allah a cikin wannan lokaci. Allah muna roƙonka ka tabbatar mana da haka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya zamanto manzon Allah ya samu gata a cikin garinmu na Kano. Garin fa Kano jama'a garin manzon Allah ne. Mun sha jin malamai kowa zai magana cewa zai garin Kano garin annabi ne. Duk kowane gari ka je, na sha ran da na je maka na gaya mana wata rana a Maka ne a wajen jifa, wani bawan Allah ya gani na riƙe carbi, sai ka tambaya ta wai a ina nake ne? Da ya gani carbi ce Najeriya, ce a Kano, sai ce eh, ce a ƙwarai. Balarabe nake yin wannan magana, ya san cewa a Najeriya in ba Kano ba ba inda ake riƙe harkoki na Allah, harkoki na manzon Allah. To amma a ce a Kano ne aka samu irin wannan.
To Allah kai mana magani, Allah kai mana magani. Alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Sai addu'a.